Dukiyar Marayu kashi na bakwai, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Sannan suka tashi don raka mahaifin nashi airport. Bayan ya dawo a falo ya kwanta kan wata kujera mai mazaunin mutum uku, amma irin yanayin kwalliyan da aka mata bai fita ci mutum biyu ba. Babu abin da yake tunawa face Rama, da har kullun zuciyar shi ƙara son ta take. Shin wace mata za a aura min? Ya take? Wani irin zama zan yi da ita? Zan so ta kuwa? Wannan tambayoyin ya ta jero ma kanshi wanda babu mai bashi amsa. Lokaci ɗaya ya yi tsaki tare da faɗin, ko ma wace ce bai dame ni ba, dan ba zan taɓa ba ma wata mace waje a zuciyana ba, dan ta Rama ce. Wata zuciyar ta ce, Raman da ta yaudare ka ta yi aure, halama yanzu ta manta da kai, kai kana ta damuwa da ita. Wani abu ya tokare mishi wuya wanda kullum yakan ji idan ya tuna Rama ta yi aure tana tare da wani namiji ba shi ba. Tsaki ya kuma yi kamar yana gabanta ya ce, Rama, kin gama da ni, ban zaci haka daga gare ki ba, sai da na kamu da son ki sannan kika guje ni. Haka ya ta tunani. Gidan su Rama da Nana ana ta shirin biki. Ita ma Rama bata san wanda za a aura mata ba, ta dai yarda ne kawai dan bata ganin Aliyu ya mata nisa yanzu. Kullum takan yi tunani wa za a aura mata, gashi bai taba zuwa wajenta ba da sunan zance ba. Ta yi ɗan tsaki tare da faɗin, ko ma waye bai dame ni ba, sannan ba son ganin shi nake ba. Hajiya Amina ta yi shirin ta tsab na zuwa gidansu Alhaji Junaidu domin ya je neman auren Usman, amma da ta je ya ci mata mutunci, ya ce kar ta ƙara neman shi domin shi babu wani alaƙa da suka ƙulla. Ta je ta nemi wani ya tsaya musu, ta fito har kuka ta don takaici. Haka ta dawo gida jiki babu ƙwari. Usman yana ganin ta ya ce, na san ba a dace ba, sai ya sa wallahi mom ban so kika je ba. Ta kalle shi ta ce, saboda me? Kar ka manta ubanku ne shi ma. Yayi shiru can ya ce zai ma liman ɗin masallacin kusa da gidansu magana sai ya je. Ta ce shikenan, hakan yayi, Allah ya taimaka. Hakan ku aka yi. Liman ɗin ya tsaya musu, shine wakilin su. A ranar Juma'a aka ɗaura auren Usman Zubairu da amaryarsa Nana Firdausi Mustapha Dawaki, sai kuma Aliyu Mustapha Dawaki da amaryarsa Rahmatu Zubairu. An yi shagali sosai, duk da Aliyu bai zo ba, ita ma hakan bai dame ta ba. Mahaifin suna na ya ba Usman gida a Rijiyar Zaki, Rama kuma za ta tafi London wajen mijinta wanda bata sani ba. Nana da Usman su ma suka ce za su yi honeymoon ɗinsu a can. A rana ɗaya suka tafi, da yake Nana ta san gidan, kai tsaye suka ɗau tasi na kai su shiga gidan. Suna shiga gidan sun tarar da wata baturiya mai aiki a gidan, ta musu sannu da zuwa. Sannan ta ce oga ya fita amma ga abinci can a dining. Haka suka ci abinci suka koshi. Sun daɗe bai dawo ba. Usman ya ce su zo su tafi, sa dawo nan gaba. Jin haka Rama ta fara hawaye, da ƙyar Nana ta shawo kanta. Sannan ta kira baturiyar da suka gani ta ce ta kai ta ɗakin ta. Ta amsa da to, dan dama Aliyu ya faɗa mata zai yi baƙuwa, kuma ya nuna mata ɗakin da za ta kai ta. Ta nuna ma Rama ɗakin sannan ta buɗe ta shiga. Wani sanyi ta ji ya ratsa cikinta, ga wani ƙamshi da ɗakin yake yi. Ta ƙare ma ɗakin kallo, gado ne babba, sai wardrobe da kujeru guda biyu, sai tebur, ga kuma fridge ƙarami a ɗakin. Ta hango wani ƙofa nan ta nufa ta buɗe, ta ga toilet ne. Toilet ɗin kanshi abin kallo ne dan ya haɗu. Ta buɗe akwatinta ta ɗauko wata doguwar riga ta jera, wato ta jera sauran cikin wardrobe, ta faɗa toilet ta yi wanka, sannan ta fito ta shirya, bata yi makeup ba, haka ta bar fuskar ta. Sannan ta zauna ta zabga uban tagumi tare da tunanin waye mijin da aka ɗaura mata, koya yake oho. Ta yi ɗan gajeren tsaki tare da faɗin, kuma waye, na san momi ba za ta haɗa ni aure da mutumin banza ba. Tana nan zaune har aka kira magarib, da mamaki take tambayan kanta, dama ana kiran sallah a London? Tashi ta ta shiga toilet ta yi alwala, ta zo ta yi sallah. Har wajen 10 bata ji shigowar wanda aka aura mata ba. Hakan ya mata daɗi. Ta nemi waje ta kwanta abinta. Aliyu bai dawo gidan ba sai wajen 11, kamar ya je ɗakin wacce aka aura mai a matsayin mata, amma sai ya fasa, ya nufi ɗakin shi ya kwanta abin shi. Washe gari tun da ya sallah asuba ya koma bacci abin shi. Haka ita ma Rama sai wajen 9 ta tashi ta fada toilet ta yi wanka, sannan ta sa wani riga da skirt, ɗinkin ya mata kyau, ta ɗaura ɗan kwalin kayan ta fito falo don cin abinci. Kamar da ya jiya komai a jere yake akan dining. Ta haɗa tea sannan ta zuba meatball da samosa a plate ta fara ci.
Har ta ji ta ƙoshi, ta ɗan zauna kaɗan, ko mai ta tuna kuma oho, ta yi saurin komawa ɗaki. A daidai lokacin Aliyu ya fito, ya dai ga giftawanta amma bai ga kowa cici ba. Da yi tsaki tare da faɗin, "Yanzu ni aka aura ma matar da ban sani ba, ban kuma taɓa gani ba. Anya zan iya ba ta hakkinta kuwa?" Ya girgiza kai alama a'a. To zaman mai zata min? Gwara in sallame ta kar hakkinta ya kama ni, dan gaskiya ba zan iya bata kulawa ba. Kai tsaye ɗakin ya nufa, ya buɗe ƙofar tare da sallama. Tana kwance ta yi rubda ciki. Ta amsa ba tare da ta ɗago da kai ba. Hakan bai dame shi ba. Ya ce, "Na zo mu yi magana ne." Ta ce, "Ina ji." Ya yi shiru na wajen minti 10 sannan ya ce, "Da farko dai ina so ki sani ni ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba, na dai yi ma iyaye na biyayya na aure ki ne." Ta yi carab ta ce, "Ni ma haka, akwai wanda nake so, biyayyan iyaye shi yasa na amince." Ya yi shiru can ya ce, "To me mafita? Mai kike ganin ya dace?" Sai a sannan ta ɗago da kanta, wanda fuskanta duk ya ɓaci da hawaye. Gaba ɗayansu sun ɗauke wuta, sun kasa furta wani kalma, sai kallon junan suke yayin da dukansu suke ganin kaman mafarki ne. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka suna kallon juna. Can Aliyu ya ce, "Rama, ke ce matata ko dai mafarki nake yi?" Ta ce, "A'a, ba mafarki ba ne, dama kai ne mijin da aka aura min." Ya yi dariya tare da ɗaga hannu sama yana ma Allah godiya. Ya maso kusa da ita ya zauna ya ce, "Rama, me yasa kika guje ni, kika yaudare ni?" Ta yi shiru, kanta na ƙasa, bata kula shi ba. Ganin haka yayi ci gaba da cewa, "A kullum ina roƙon Allah ya bani ki a matsayin mata. Allah ya amsa addu'ata, duk da ke ba so na kike ba, ni kaɗai nake kiɗa na kuma nake rawa na, amma ba zan matsa miki akan dole ki so ni ba." Ya tashi ya fita daga ɗakin da sauri ganin tana kuka, dan ba zai iya jure ganin Rama na kuka ba. Ɗakin shi ya nufa, zuciyar shi na tafarfasa. A yanzu na tabbata Rama ba ta suna, yana yin ta ya nuna min hakan. Wani ɓacin rai ya ji ya rufe shi da ya tuna da tsohon mijinta wanda zuciyar shi yake ta raya mai Rama shi take so har yanzu. Ya yi tsaki ya ɗauki kiɗin motar shi ya bar gidan. Rama tun bayan fitar shi take ta rusa kuka. Yanzu Aliyu yana ganin na yaudare shi, na ci amanar shi. Wani hawaye ya kuma zubo mata, har yana tunanin ba ta son shi. Ina ma za ta iya buɗe mishi zuciya ta ya ga yadda take bugawa da soyayyar shi a cikin duk motsin da za ta yi. Haka ta wuni a ɗaki ranan. Haka ta wuni a ɗaki ranar. Aliyu bai dawo gida ba sai wajen ƙarfe 1 na dare. Kai sai ɗakin shi ya nufa. Rama ta ji shigowar shi, ta ma shi take jira domin ta faɗa mishi komai, duk da Nana ta faɗa mai. Ta buɗe ƙofar ɗakin shi ta ga ƙofofi uku, ta rasa wanne ne ɗakin shi. Ta tsaya tana tunanin wanne za ta shiga. Ta masa kusa da ƙofar farko ta ƙara kunnenta ko za ta ji ƙara, amma shiru. Ta je na biyu ta kuma ƙara kunne, a nan ta ji ƙaran TV. Ta yi murmushi ta buɗe ƙofar, wani ƙamshi ya bugi hancinta, ga sanyi mai rasa jiki. A kwance ta hango shi yana ta juye-juye. Ta matsa kusa da shi amma ta kasa furta ko da kalma ɗaya ne. Sai kallon shi take ta yawaigo ta gefen da take, a nan suka haɗa ido. Ya yi sauri ya tashi da kallon ta ya ce, "Yaushe kika shigo?" Ta ce, "Tun ɗazu." Ya ce, "Lafiya baki bacci ba har yanzu?" Ta yi ɗan murmushin takaici ta ce, "Lafiya, magana nake son yi ma." Ya ce, "Dare ya yi, ki bari gobe ko ma me, go and sleep in your room." Wani haushi ya kama ta, ta fita da sauri daga ɗakin. Tana shiga ɗakin ta fara kurusa kuka, ta yi mai isarta. Daga baya ta yi shiru don kanta har ya fara ɗan, wato kanta ya fara ciwo. Har barci ya ɗauke ta. Kaman a mafarki ta ji muryar Aliyu yana kiran sunanta. Ta yi firgita ta tashi tare da amsawa. Ya ce, "Mai kike so ki faɗa min?" Ta ce, "Babu komai, ka bar shi." Yanda ta yi maganan ta burge shi. Ya ce, "Please tell me." Ta yi shiru ta ki cewa komai. Yayyayi da yayyayi da ita ta ki kula shi. Ya ce, "Shikenan Rama, dama ba suna kike yi ba, shi yasa kike haka." Jin haka yasa ta ce, "Haba Aliyu, kai ne rayuwana, ina maka son da baka zato. Da ka san yadda nake son ka da baka furta kalman nan ba. Duk wani bugu na zuciya na yana tafiya ne tare da son ka. Komai ya faru da mu haka Allah ya tsara, kuma babu mai hanawa. Ka daina tunanin na yaudare ka Aliyu, kai ne namijin da na fara so kuma kai ne ɗaya nake so har yanzu." Ganin ta yi shiru yasa ya kalle ta cike da murna dan ya ji abin da yake burin ji. Ya ce, "Rama, ƙara nana ta min kalman da kika faɗa." Ta rufe fuskanta da hannunta yana ta mata dariya. Ranar sun faranta ma juna rai, kuma Aliyu ya yi mamaki da ya samu Rama a budurwa, har ya kasa ɓoye mamakin shi sai da ya tambaye ta. Ranar ta ƙara yi mishi bayani akan abin da ya faru, ya ji daɗi sosai tare da yi ma Allah godiya. Aliyu na matuƙar kula da Rama kamar kwai, ko fita suka yi yana manne da ita, dan gani yake kamar za a ƙwace mishi ita. Wajen ɗakin da aka ajiye Inna Saude sai wari yake yi.
Wajen kwana 4 kenan duk ma'aikatan gidan suna cikin takura da kunci domin warin da damun su. Gashi mai gidan baya nan, matar gidan kuma sun faɗa mata ta ki ɗaukan mataki. Yau dai sun ce bari su duba ɗakin su ji mai ke wari. Suka nufi ɗakin, kowanne ya toshe hanci ci, suna buɗewa suka ga wari, suka ga wani ruwa brown, ga tsutsotsi na ta bin ruwan. Can gefe kuma Inna Saude ce da Allah ya maci kawa, ga tsutsotsi na ta yawo a jikinta, duk ta kandare ta bushe. Da sauri suka fita suka bar ɗakin. Nan da nan suka je suka sanar da Safiya abin da suka gani. Ko damuwa bata yi ba, ta ce ta ji. Suka dawo suna tir da halinta. Sai a washe gari da Junaidu ya dawo ya san mai ke faruwa, hakan ya bata mishi rai sosai. Ya shiga gida a fusace, ya ganta ta yi daidai da kafa akan kujera, ya ce, "Safiya, yanzu kin kyauta kuwa?" Ta kalle shi a wulakanci ta ce, "Da aka yi mi? Yanzu mahaifiyata ta rasu a zo a faɗa miki shine ki kasa sanar da ni?" Ta ce, "Dakata malam, akan me? Uwa ta ce da zaka zo kana min wani mazurai?" Yayi sororo yana kallanta, ta ɗaura fuska sosai kamar wacce ba ta son ana dariya a duniya ba. Ya fita don a birnin Inna Saude. An ɗauki Inna Saude an kai ta gidanta na gaskiya. Duniya kenan, babu matabbata, sai yasa ake so mutum ya yi abin arziki a rayuwa, saboda mutum bai san yadda ƙarshen shi zai koma ba. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Junaidu ya shiga tashin hankali domin banki sun matsa mishi akan bashin da ya ci nasu. Gashi babu kuɗi, babu dalilin su. Yakan zauna ya tunani akan ya aka yi kuɗin suka ƙare a lokaci ɗaya. Ta ɓangare ɗaya kuma ga Safiya da ɗanta wanda a yanzu ya zama babban ɗan fashi, yana masafiya duk abin da take so. Sai su tasa Alhaji ne daga ba su yi ta mai gori wai baya iya bata komai ita da ɗanta. Yanzu Allah ya buɗa ma ɗanta amma yana baƙin ciki. In suka ishe shi sai ya tashi ya bar wajen. Haka rayuwa ta ci gaban ma Alhaji ne da cikin kunci da dana sanin abin da ya aikata. Yakan zauna ya kuka idan ya tuna da Safiya da Inna Saude, su ne sillan faɗawan shi cikin wannan halakar. Gashi yanzu ko 100,000 nashi na kanshi bashi da shi, babu wani kadara, duk ya siyar sauran gidan da suke ciki. Gashi kadaran gidan na banki, wato takardar gidan na banki. Hajiya Amina ce zaune akan wani makeken kujera tana shan drink. Ga wata yarinya wacce bata wuce shekara 20 ba tana yanke mata kumba. Salama Abba ta jiyo, bayan ta amsa ta fara'a a fuskanta ta ce, "Har ka dawo?" Ya amsa da eh. Suka dan taɓa fira, sannan ya ce mata jibi ne tafiyanta, gashi za ni Germany gobe. Ta dan bata fuska ta ce, "Sai da na ce ka bar ni in tafi haji kaki, ka ce in je umara, gashi ka ce tare za mu, yanzu kuma ka canza." Ya murmushi ya ce, "Momi, wallahi tafiyan ofis ne, ni kai na sai ɗazu na sanda magana." Ta ce, "Shikenan, Allah ya sa hakan shine alkhairi, sai ku tafi kai da Jamila a maimakon ni." Jin haka Jamila da ke yanke kumba ta fara zuba godiya. Abba ya kalle ta da murmushi wanda shi kanshi bai san dalilin yin shi ba. Hajiya Amina ta lura da ɗan nata yadda ta ga yana yi ma Jamila. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ci ku biyo mu cikin shiri na gaba kuma mu je yadda za ta kaya. Mun gode.